Tsaye Zaki yana jiran Nasirin amma shiru, hakan ya sa ta ƙara murɗa handle ɗin tare da banging door ɗin ta ce, "Malama, ina jiran ki fa." Ku saurara domin jin yadda al'amarin ya kasance. Little Sadauki also was nowhere to be found. Ta san dai ba zai wuce yana wurin mama ba. Ko da ta tashi ruwa ta watsa ta wanke bakinta, kana ta fito falon. Babu kowa, hakan ya sa ta nufi dining. Bayan ta yi breakfast, ta je ta gaisar da Alhaji Baba, daga nan ta wuce gaida Hajjati da mama, sannan ta dawo bedroom nata. Ajiyar zuciya ta sauke tare da zama bakin bed ɗinta tana faɗin, "Ya Allah." Kar dai ku manta, muna a Babban Gida kashi na 78. Sai mu ci gaba. Buɗe ƙofar da aka yi ya sa ta mai da daradaran idanuwanta ga mai shigowa. Nasirin ce ta shigo. Ɗan kawar da kanta Zara ta yi, ba ta yi ƙoƙarin yi wa Nasirin ɗin magana ba, saboda tuna irin famar da suka sha jiya. Hakan da ta yi ya sa Nasirin ɗin jin babu daɗi. Cikin sanyin murya ta ce, "I am sorry, sister, for behaving odd yesternight. Ban san me ya zo kaina ba, amma ki haƙuri." Fuska sake Zara ta ce, "Babu komai ‘yar uwa, na san ban kyauta miki ba nima, amma ba ta haka ya kamata ki hukunta ni ba, in na yi ba daidai ba. You should have let me know me na aikata so that I will apologize. Don Allah kar hakan ta ƙara shiga tsakaninmu. Zuciyata ba za ta jure hakan ba. Ke kanki kin san how valuable you are to me. Insha Allah ba zan kuma ba, I am so sorry dear. Forgive me." Babu komai. Daga haka suka koma sabgoginsu kamar ba abun da ya faru tsakaninsu. Bayan su Zakiya sun shigo, haka suka yi ta hirarsu gwanin burgewa. Naina ce ta buɗe musu sabon shafin hirar da faɗin, "Babies, kun san wani abu?" A tare suka amsa mata da faɗin, "Sai kin faɗa." Gyara zama ta yi, ta ce, "Wai Yaya Khalil ne jiya ya ce min zai yi wa su Daddy magana kan aurenmu. Ke kuma kika ce masa me?" Fuska ya mutsi ta ce, "Kuna tunanin zan yadda ne? Ai na fi son dukkanmu a ɗaura aurenmu rana guda. In har kuna so na amince, dole kuma ku sanar da babies ɗinku." Jinjina kai Zara ta yi tare da faɗin, "Lallai Naina, ba ki da lafiya ma. To me don kin fara auren? Shi dai na gani." Faɗin Zakiya tana yamutsa fuska. "Ke in banda abunki, me na ce masa a'a? To wallahi in za ki ce masa ya yi magana ki faɗa, idan kuma kika bari har ya ɗau zafi, wallahi sai ya wana ki. Lokacin mu da kike cewa za ki jira, hala mun turo namu." Dukan wasa ta kai wa Zakiya wacce ke dariya. "Lallai Zakiya ke muguwa ce, Allah ya sa Yaya Taci ya ce ba yanzu ba. To sai me? Sai na riga ki yin aure. Lallai yaran nan." Nasirin ta faɗa. "To ku duka da kuke zancen nan kun shirya wa auren ne?" Zara ta ce, "Sister, ai ba sai an shirya ba, shi aure lokaci ne." "Haka ne," ta ba ta amsa cike da gamsuwa. Rumaisa da ke wani jujjuya ido, ta ce, "Wallahi duk ku shirya, ba na jin za mu ƙara ko 5 months a gidan nan. In ma za ku ware ku ware, ni dai ya Awwab na min magana zan ce mishi okay." Dariya dukkansu suka yi ganin yadda ta yi maganar. "Allah ya kyauta to, na ga alamar kuɗin nan auren kuke so, ba dama a zauna sai kun kawo zancen aure?" Zara ta faɗa tana gyara zamanta. "To ba mu kai auren ba ne, Mrs. Ishak to be?" Zakiya ta faɗa tana kanne mata ido. Da sauri Zara ta ce, "Ni dai ban ce ba, rufa min asiri. Ku da kuke so kuma kuka kai, Allah ba da sa'a, don ni kan ba yanzu ba." Lokaci guda yanayin fuskar Nasirin ya sauya. Shiru ta yi bata ƙara cewa uffan ba, saboda kar wani ya fahimci yanayin da take ciki. Amma ko ta yaya, wadda ke ƙaunar ka zai fahimci kowanne irin sauyi daga gare ka. Kowa ya ɗan fahimta, amma takamaimai babu wadda zai ce ga dalili. Hakan ya sa suka yi shiru tunda bata sanar da su ba. Wayar Zara ce da ke kan mirror ta fara neman agaji. Nasirin da ke side ɗin ta ɗago wayar don miƙa mata. Wani dum ta ji zuciyarta na ba da makamancin sautin. Da sauri ta miƙa mata, tare da miƙewa ta nufi toilet. Ko da Zara ta ga ya Ishak sai da ta murmusa. Gaba ɗayansu ashe idanuwansu na kanta. A tare suka kwashe da dariya suna faɗin, "Love bites." Bata biya su ba, ta kara wayar a kunnenta. Bayan sun gaisa suka sha hirarsu. Daga ƙarshe ya tura mata appointment ɗinsu na fita yau, wadda ita har ta manta ma. Daga ƙarshe dai suka yi sallama. Bayan sun yi sallama, Zara ta duba wayan ta ga babu Nasirin, babu alamarta. Kamar za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru, suka ci gaba da surutunsu. Kafin mu ci gaba, Zan yi godiya ta musamman da kuma miƙa gaisuwa da fatan alkhairi ga masu yi min comment a koda yaushe, kamar Haliyam Umar, Amina Abubakar, Malami Amsami, Maryam Jibo Bari, Achach da Amirat Fatihu, Khadija da kuma dukkan viewers ɗina masu yi min comment da likes da sharing a koda yaushe. Ina matuƙar godiya. Sai mu ci gaba. Kiran sallar da aka fara ya sa Zakiya miƙewa don ta yi alwala. But to her surprise, tana murɗa handle na door ɗin ta ji shi locked. Knocking door ɗin ta yi tana faɗin, "Who is in?" Jin babu amsa ya sa ta juyo ta duba waye babu. Ganin babu Nasirin ya sa ta ce, "Nasirin, please, jiran ki muke. Duk kin bi kin zauna a toilet kamar mai naƙuda? Please ki fito mu yi alwala, sai ki koma ki haife yaron naki." Tsaye Zaki yana jiran Nasirin amma shiru. Hakan ya sa ta ƙara murɗa handle ɗin tare da banging door ɗin ta ce, "Malama, ina jiran ki fa." Duk abin da ke faruwa Zara na kula. Nan ta ƙara tabbatar wa kanta da zargin da take. A hankali ta taso zuwa bakin toilet ɗin. Ta ce, "Sister, wai me kike a toilet?" Shiru ta yi bata ce komai ba. Su ma sai suka tsinci kansu da yin shiru. Naina wacce ta sauke wayarta daga kunne daga wurin da take kwance ta kwala ma Nasirin kira ta yadda za ta jiyo ta. "Wai Nasirin, me kike yi ne haka?" Ajiyar zuciya Zara ta sauke tare da faɗin, "Kunga, mu je toilet ɗin mama mu yi sai mu dawo. It seems like tana buƙatar kaɗaici, don Allah kada mu takura mata." Babu wanda ya ce uffan, sai ma miƙewa da suka yi suka fice a tare. Jin shirun ya yi yawa ya sa ta tabbatar sun fice. A hankali ta buɗe ƙofar toilet ɗin ta fito, fuskar ta jike da ruwa har yana ɗisa, yayin da idanuwanta suka ƙanƙance kuma suka yi ja alamar ta sha kuka. Ba ta tsaya ba, siɗaf siɗaf ta fice daga bedroom ɗin, ta bi back door ta fice zuwa part ɗinsu, zuciyarta babu daɗi. Mamma and Daddy. Bayan Hajiya Babba ta yi wa Alhaji Babba magana, bai samu damar yi wa Daddy magana ba. Kamar wadda aka tsikara yau ya tinkare shi da maganar Mamma, da farko nuna bai da buƙata ya yi, har sai da Alhaji Babban ya takura masa. Nan ya sanar da shi cewa ba wai ba za ta dawo ba ne, kawai dai yana so ta nutsu ne. A fusace Alhaji Babba ya fara faɗa ta yadda yake hawa ba ta nan yake sauka ba. Wadda daga ƙarshe dai Daddy ya bashi haƙuri tare da faɗin zai neme ta insha Allah ta dawo gidanta. Nan Alhaji Babba ya bar shi yana mai ƙara jin ƙaunar ɗan uwan nasa, musamman yadda bai fiye ja da shi ba idan ya yanke hukunci. Bayan rabuwarsu da Alhaji Babba, Daddy ya koma part ɗinsa. Tun da ya shiga yau ne karo na farko da ya ji wani irin yanayi, duba da yadda gidan ya kasance dull. Bedroom nata ya shiga bayan shafe wasu daƙiƙu yana tunani ya fito zuwa nasa. Sai da ya rufe door ɗin kamar wani na kallonsa, kana ya ɗauko wayarsa tare da duba nambar Mamma. Kamar mai shawara da zuciyarsa, sai da ya shafe tsawon daƙiƙu tukun ya danna kira. Mamma wacce ke zaune a falo ita da Hajja suna hira, ta jiyo vibration na wayarta wacce ke kan center table na falon. Kamar za ta share dai, ta miƙa hannu ta janyo wayar. Idanu waje take kallon wayar, fuskar ta na nuna tsantsar mamaki. Anya ba gizo idanunta ke mata ba? Wayar na shirin yankewa ta yi saurin picking tare da miƙewa ta ɗan ja gefe saboda yadda zuciyarta ke tsananta bugu. Ko da ta kara wayar a kunnenta, sai ta tsinci kanta da sakin wata nauyayyar ajiyar zuciya, haka ta kasance a ɓangaren Daddy ma. Sallamarsa ce ta sa ta dawo cikin hayyacinta yayin da zuciyarta ke tsananta bugu. Wani sashe na zuciyarta na ɗaukin jin me zai ce, yayin da ɗaya sashen ke tsananin tsoron da mai Daddy ya zo. Bayan sun gaisa kamar ba zai ce komai ba, jin shirun nata yayi yawa, ya sa a gajarce ce, "Ummu Aliyu, ki shirya after Magarib, I will be coming." Ita kuma sai ta tsinci kanta da gyaɗa kai, kamar tana gabansa. Ta ce, "Allah ya kawo ka lafiya." "Amin," ya amsa mata kamar bai son maganar. Abacha Estate, Nasirin Pop. Kamar wata munafuka haka ta shige bedroom ɗinta. Ajiyar zuciya ta sauke tare da kwantawa kan gadonta. Cikin dasasshiyar muryarta ta furta, "Ya Allah." Ƙarar buɗe ƙofar ya sa ta ɗan zabura. Ganin Hajiya Babba ya sa ta ɗan ji kwanciyar hankali. Hakan ya sa ta miƙe tsaye tare da nufarta. Wannan ita ce renon da aka mata. Kallon ƙurilla da Hajiya Babba ke bin Nasirin da shi ya sa ta tsargu da kanta. Kanta ta sunkuyar ƙasa tana wasa da kyawawan yatsunta. Hannun Hajiya Babba ne ya kai ga kafaɗarta, mayar da ita bakin bed ɗin ta yi, wanda har lokacin idanun Nasirin a ƙasa suke. Cikin wata murya mai nuna tsantsar kulawa Hajiya Babba ta ce, "Nasirin, what's wrong? Me ya same ki?"
Wani irin kuka ne ya kuɓuce wa Nasirin ɗin har tana shaƙewa. Tapping bayan ta Hajiya Babba ta yi ba tare da ta yi ƙoƙarin dakatar da ita ba, sai da ta yi mai isarta, kana ta share hawayenta, ta fara sauƙi ajiyar zuciya a jere a jere. Cike da kulawa Hajiya Babba ta ƙara kiran sunanta. Ɗagowa ta yi tare da kallon Hajiyar tata, sannan ta dukar da kanta. "What is wrong, Nasirin? Baki da lafiya ne?" Nodding kanta ta yi a hankali. Hajiya Babba ta ƙara tambayar ta, "Baki da lafiya ne?" Ƙara jijjiga kai ta yi. Wannan karon a ɗan zafafe Hajiya Babba ta ce, "Open your mouth and talk, Nasirin." Sai kuma ta sanyaya muryar tata. "I am your mother, Nasirin. Please, feel free ki faɗa min me damuwarki. Kin ga baki da wacce ta kai ni. In baki faɗa min ba, wa za ki faɗawa?" Tabbas gaskiya Hajiyar ta ke faɗi, amma sam ba ta jin cewa za ta iya sanar da Hajiyar tata damuwarta. Duniyar tunanin da ta lula ya ƙara tabbatar wa Hajiya Babba cewa yarinyar ta is in pain. With so much care, ta ƙara dafa kafaɗar Nasirin ɗin tana faɗin, "Idan har baki faɗa min ba, Nasirin, wa ya cancanci ya san damuwarki? Please tell me what is actually wrong with you. If not, I will also be affected with it." A nan ne komai ya tsaya cak, amma abin da ke zuwa zai girgiza ku. Mu kasance a kashi na gaba, ku danna subscribe domin kada ku rasa shi. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.